Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Donald Trump ya lashe takobin bin diddigin yadda aka tsegunta wasu bayanan sirri a Amurka game da harin da aka kai Manchester. 'Yan sanda sun kama mutane takwas dangane da harin. 'Yan Al-Shabab sun yi masu fyaɗe tare da bautar da su. A karan farko wasu matan Kenya da suka kuɓuta sun yi bayani kan mummunan halin da suka shiga a hannun mayaƙan. Yanzu haka dai mutane takwas ne ke tsare bayan samame na baya bayan da 'yan sanda suka kai dangane da harin kunar bakin waken da aka kai gidan wasanni na Manchester. Hukumomin tsaro dai sun yi amanar cewar maharin Salman Abedi dan wata ƙungiyar 'yan ta'adda ne. 'Yan sandan sun ce sun gano wasu abubuwa da ke da mahimmanci ga bincikensu a jerin samaman da suka kai. Sai dai wasu hotuna masu nasaba da binciken da jaridar New York Times ta wallafa sun janyo wata takaddama tsakanin Birtaniya da Amurka a game da batun musayar bayanan sirri. Ga dai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Theresa May ta sauka daga jirgi a ziyarar da ta kai daga Birtaniya da ke fafatukar murkushe ta'addanci. Ta isa Brussels domin kulla kawance. Tana so a ƙarfafa haɗin kai wajen yaƙi da ta'addanci da kaucewa yi wa bincike zagon ƙasa, kamar yadda jami'an leƙen asirin Amurka suka fidda hotuna da bayanai game da harin Manchester ba bisa ƙa'ida ba.
We have a special relationship with the USA.
Muna da dangantaka ta musamman da Amurka. Ita ce babbar ƙawarmu ta fuskar tsaro. Mun gina ƙawancen ne saboda mun yarda da juna. Akan haka ne muke sanar da juna bayanan sirri. Zan jaddada wa Shugaba Trump cewa dole ne bayanan sirri da jami'an tsaronmu ke sanarwa juna a tabbatar ba su fita ba.
Remain secure. Thank you.
Waɗannan hotunan tarkacen bom ɗin harin Manchester ne waɗanda jami'an Amurka suka ba kafafen yada labaran ƙasar, kamar yadda suka ba su sunan maharin. Jami'an Burtaniya ba su ji daɗin hakan ba, haka shi ma shugaba Trump. A wurin taron shugabannin ƙungiyar NATO kuma, shugaba Trump ya jagoranci yin shiru.
Innocent little girls and so many others.
An yi wa yara mata da wasu da dama kisan gilla. Hari ne na dabbanci da mugunta a kan wayewarmu. Dukkan waɗanda suke daraja ran bil'adama dole ne su haɗa kai don tona asiri da kuma kawar da waɗannan masu kisa asararru.
Tun da farko shugaba Trump ya fitar da sanarwa inda ya ce ya damu sosai da fitar da hotunan tarkacen bom ɗin. Fidda bayanan dai ya ɓata rai sosai. Yarda ta lalace a wurin da aka fi buƙatar ta. Amma yanzu alkawarin da Amurka ta yi na kaucewa hakan a gaba zai iya sanyaya matsalar. Amma dawo da yarda gaba ɗaya abu ne da zai ɗauki lokaci mai tsawo.
To, 'yan Afirka da dama ne dai ke zaune a birnin na Manchester, ciki har da 'yan Najeriya waɗanda galibinsu ɗalibai ne. To ko yaya wannan hari ya shafe su? Tambayar kenan da Haruna Shehu Maraba Jos ɗin ya yi wa wasu daga cikinsu, ga kuma abin da suke cewa.
Dole abin ya shafi yanayin zamantakewa, kuma sabo da aka saba gashi ya haɗu da rashi babbanci na addini. So yanzu yau da kullum yadda da yake tsakani, dole abin ya samu ɗan bambanci. Sannan kuma in aka samu bambancin yadda da abubuwa, al'amura da ko alaƙa da aka saba yi, dole abin ya shafi mutum.
Gaskiya ya shafi al'amura na sosai, saboda in ka kalli makaranta ma duk ba mu je ba, irin 'yan saye-saye da muka saba yi duk ba mu je muka yi ba, dan dalili muna cikin fargaba da jimamin me zai iya faruwa.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Donald Trump ya faɗa wa shugabannin ƙasashen ƙungiyar NATO a Brussels cewa Amurkawa na bin su makudan kuɗaɗe, yayin da ya sake yin kira da su ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a fannin tsaro. Haka zalika Mr. Trump ɗin ya ce ya kamata ƙasashen na NATO su ɗauki ƙarin matakai akan ta'addanci da shige da fice da kuma Rasha. Ƙasashen ƙungiyar OPEC sun amince su tsawaita shirinsu na rage yawan man da suke haƙowa har zuwa watan Maris na baɗi, a wani yunƙuri na ƙara farashin man a kasuwannin duniya. Shirin wanda ƙungiyar ta amince da shi watanni 5 da suka wuce ya gaza janyo ƙarin farashin. A waje ɗaya kuma OPEC ɗin ta ba Equatorial Guinea matsayin cikakkiyar mamba a ƙungiyar.
An yanke wa ɗan adawa na Ethiopia Yonatan Tesfaye hukuncin ɗaurin shekaru 6 bisa laifin amfani da shafin Facebook don tunzura jama'a su aikata ta'addanci. An kama shi ne a 2015 bayan ya nuna adawa da yadda gwamnati ke amfani da ƙarfi fiye da kima akan masu zanga-zanga. Wani bincike da BBC ta gudanar ya bankaɗo wani fataucin matan Kenya da ƙungiyar Al-Shabab ke yi a ɓoye, inda take kai su Somaliya domin yin lalata da su da kuma bautar da su. Mata da dama da suka kuɓuta sun yi bayani a karan farko akan mummunan halin da suka shiga a sansanonin ƙungiyar ta Al-Shabab. Gade Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Za ta iya kasancewa 'yar shekaru 19, amma yarinyar da muka bawa suna Faith na cikin damuwa sakamakon mummunan halin bautar da ta shiga. An yaudare ta ne daga Mombasa da alkawarin sama mata aiki, amma sai ta ƙare da zama baiwa ga ƙungiyar Al-Shabab.
We were given some water, but it's like the water was added with drugs.
An ba mu ruwa ne, amma dai kamar an saka magani a cikin ruwan. Daga nan ban ƙara sanin abin da ya faru ba. Kawai na tsinci kaina a wani ɗaki. Hankalinmu bai dawo jikinmu ba, amma an yi mana fyaɗe a ɗakin.
Ita kaɗai cikin dare ta haifi wannan yarinyar a dokar daji. Sun kwashe shekaru 3 a cikin dajin kafin wani dattijo mai magani ya ceto su. An kwashi akalla wasu matan 20 zuwa Somaliya ba da yardarsu ba, inda ake bautar da su ana kuma cin zarafinsu. Waɗannan matan sun yi ta ƙoƙarin tserewa, da yawansu sun yi maganar yadda suke tafiyar kwana da kwanaki a cikin dokar daji. Yankin wani ƙungurmin daji ne, don haka da wuya a ga abin da ke cikinsa. Amma ta sama mun ga zirin hanyoyi da dama waɗanda aka faɗa mana ta nan ne mayaƙan Al-Shabab ɗin ke sintiri tsakanin Kenya da Somalia. To sai dai kuma ba duka matan ba ne suka je Somalia ba da son ransu ba. Sara ta shiga ƙungiyar ne tare da mai gidanta wanda shi ma dama ɗan ƙungiyar ne. Amma lokacin da ba a ji ɗuriyarsa ba, sai ta kasance cikin wani hali na tsoro sai ta gudu.
In my camp, there are women who were sent to come and recruit other women to take them to.
A sansanin da nake, akwai matan da ake turowa su jawo wasu matan zuwa sansaninmu a Somaliya domin mu ƙaru, su zo su yi ciki suna haihuwa.
Matan da muka haɗu da su a lokacin wannan binciken na iya kasancewa 'yan ƙalilan ne cikin waɗanda aka yi fataucinsu, amma ko mahukunta ba su san adadin waɗanda ake tsare da su ba.
I cannot be able to give you the numbers because you see these things are done.
Ba zan iya cewa ga adadinsu ba saboda ana yi ne a ɓoye. Ba wanda yake fitowa ya ce an sace ni ko kuma an bani aiki a Somaliya. Mutane na ɓoyewa.
So people hide.
Suna fargabar cewa za a kyamace su a cikin al'umma kuma ba su yarda da mahukunta ba. Matan da suka fada tarkon Al-Shabab na ci gaba da yin rayuwarsa a asirce, kuma wasu matan Kenyan da dama, musamman ma waɗanda ke ta gaɓar ruwa, na ci gaba da zama masu sauƙin faɗawa hannun ƙungiyar ta Al-Shabab.
To a fagen wasanni kuma, Manchester City da Manchester United sun yi alkawarin ba da tallafin fam miliyan 1 ga wani asusun taimakawa waɗanda harin Manchester ya shafa. A halin da ake ciki kuma, Manchester United ɗin ta ce ba za ta shirya fareti na murnar lashe gasar Europa ba a wani mataki na girmama waɗanda harin ya ritsa da su. Ma'aikatar haraji ta Spain ta tura wa masu shigar da ƙara wani fayil akan ɗan wasan Real Madrid Cristiano Ronaldo bisa zargin zamba wajen biyan haraji. Wajibi ne su yanke hukunci kan ko za su tuhume shi ko kuma a'a. Rahotanni dai sun ce lamarin na da nasaba ne da wasu kuɗaɗe fiye da dala miliyan 16 da ake zargin Ronaldo bai biya ba a matsayin haraji tsakanin wato 2011 zuwa 2014. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu a madadin kowa da kowa, ni Alhaji Jawar Kulibali nake fata muku kwana lafiya daga nan London.